Ku sani cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا معملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. يقول الله سبحانه وتعالى: وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآية لكل صبار شكور. وصدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا رحمة مهداة. وقال أيضا: أدبوا أولادكم على ثلاث خصال: حب نبيكم وحب أهل بيته وقراءة القرآن. ويقول مولانا شيخ إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه في ديوانه: محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك صفه، فهو صفة شبهته باسم فاعله، وليس بشبه المصطفى غير عينه. وقد سرق مولانا شيخ إبراهيم إنياس. Bayan haka, ‘yan uwana musulmai masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, manya da yara irina da muka haɗu a wannan anguwa mai suna Hanwa, wannan anguwa mai suna Hanwa, a wannan zawiya mai albarka, da kuma muna miƙa gaisuwanmu ga manya-manya na wannan kwamiti da suka yi ƙoƙari bisa ga assasa wannan maulidi a wannan zawiya ta mai albarka, irin su Malam Muhtar da sauran 'yan kwamiti, da Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ƙara jaddada gaisuwan irin ta addinin musulunci da ƙauli: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda aka bani maudu'i cewa magana akan neman ilimin matasa, ko in ce tarbiyyar matasa. Saboda haka za mu yi bayani akan tarbiyyar matasa, sannan sai mu shiga bayani akan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin tun da taro ne na maulidi, kaga ya kamata a yi bayani akan maulidi. To amma tun da an ba mu wannan, za mu magana akan shi, sai mu zo wancan. To dai tarbiyya na matasa, a yadda mai ta'alimu ya faɗa cewa ana neman tarbiyyar matasa, dole abu sai ya fara daga iyaye, bayan iyaye abu ya koma ga kan ɗa, bayan ɗa sai ya koma akan malamin shi. In baban ka mai da hankali akan ka nema karatun, kaga an wani aiki kuma shi ma yana da amfani. Amma a ce baban ka mai da hankali ka samu karatu, amma kai baka sa a ranka kana son kai wannan karatun ba, to ai aikin baban giwa ne, ba za a taɓa samun wannan karatun ba. Sai dai a yi saboda kai ba ka da shauƙi, ba ka son yin wannan abu, ko da kai kana yi. To idan ya zama na babanka ya mai da hankali akan karatun, kai ma kuma ka mai da hankali akan karatun, to sai malami, a samu malamin da ya san abin da yake yi, an ba shi maudu'i ne kaza, ya san yadda zai karantar da kai, ya san duk wani fanni da zai fito daga wannan maudu'i. To zamana an samu wannan. To kaga baba yana son ka samu ilimin, kai ma kana son abun a zuciyarka, ga malamin da aka zaɓan maka shi ma ya san al'amarin da yake yi. Kaga da yardan Allah za a samu abin da ake nema. Wanda kuma ilimi yana da falololi masu yawa. Domin akwai wata rana wani mutum da ya tafiya zuwa ga ziyartar kabari, ziyartar kabarurruka, saboda zuciyar shi ta yi laushi. Mun san cewa manzon Allah wani hadisi ya faɗa Wanda zuciyar shi ya kashe idan ya je ziyartar kabari, zuciyar nan nashi za ta canza da wannan ƙeƙashewar da ta yi. Sai mutumin nan ya je kabarurruka bisa ga ziyararsu. Yana a kowane kabari akwai wani allon nan da ake sawa, ana rubuta shekaran da sunan mutum, shekaran da aka haife shi da shekaran da ya mutu. Sai ga cewa an haife shi ne sunan shi kaza, an haife shi a shekara kaza, ya mutu a shekara kaza. Amma duk da aka gama sai aka ce shekarun shi ya mutu dai a taƙaice yana da shekara 2, wanda bai wata 2, wanda bai kamata a ce wata 2 ba. Shekaru ya kamata a faɗa masu yawa, amma an faɗa wata 2. Ya je gurin shugaban garin ya ce a ko dai wa'annan, ya ce ya je ƙauyuka ya ga kawai an sa ana sa sunan mutum da lokacin da aka haife shi, shekaran da aka haife shi, lokacin da ya wafati. To amma ni ban gane ba, na kun sa an haife shekara kaza, ya masa shekara kaza, kuma da kuka gama kuka je wata 2 yayi kwata kwata, wannan shekaru za ku ambato. Sai sarkin ya ce eh, haka abin yake. Mu a al'adar in mutum bai je ya nemi ilimi ba, duk yawan shekarunsa, to ba za mu iya su akan cewa in dai bai je ya nemi ilimi ba, ko ya kai shekara 1000 ne, amma ya nemi ilimi ne na kwana ɗaya, za mu ce to wannan mutumin shekarunsa ya haka za mu faɗi mishi za ga na kwana ɗaya ne, duk da ya kai shekara 2, saboda bai nemi ilimi ba. Neman ilimin shi shi ne rayuwar shi kawai su a gurinsu. Ba amfanin rayuwa a ce mutum ba ilimi, to zai ta abin da bai sani ba, ya gama sabon Allah a je lahira, to gashi gashi ba. Saboda haka ilimi yana da muhimmanci ga matasa, wanda kuma daga cikin muhimmanci wanda bayan an samu wa'annan mun faɗa cewa abubuwan da ya kamata ɗalibi ko matashi ya zama yana da su a baya, cewa baban shi zamana ya mai da hankali akan karatun nashi, kuma shi ma ya mai da hankali akan ya samu karatu. To bayan haka ya wajaba a gare shi ɗa'a ga malami. Duk abin da malami ya ce kaza, to a bar shi a kaza. In ya ce a'a, a bar shi a a'a. Shine kan malami ya ganka za ka yi karatu, ka zo neman ilimin fito a wurinka, ya lura cewa kai ka fi ƙwarewa ne a me, ka fi ƙwarewa a hadisi, ya ce je ka nemi ilimin hadisi. Ka ce hadisi lafiya da Allah ya nuna koyawa a to je ka. Malami ya ce kai ka ce kai a'a, kai ka fi ƙwarewa a fiƙo, to sai ka ba sai ga ka taban da ma a fiƙo ba ka san abin da za ba. So da shi ya ga alaman hadisi a tattare da kai. Ko malami ya ce abu, to a ɗauka kawai. Don malami kamar likita yake. In likita ya baka magani yanzu, ya ce ka sha maganin nan, ƙarami ne, ya ce ka sha ɗaya kuma da safe kawai, sai ka ce wannan ko ɗan ƙaramin ai ni kuma na sha kuma da safe da rana da dare kawai, ka dinga nuna ɗauki da yan ƙananu ne wanda za ka ma iya haɗe su ne lokacin kai da mai za ka dinga sha. Yanzu sai a gama, ba ga lafiya kake so ka samu ba, ai sai ka samu. To ka gani, to saboda haka yadda ake bin likita ta abin da ya ce saboda ka samu lafiya ka kake bin shi, to shi ma malami kana neman ilimi ne, cutanka ne rashin samun ilimi, to yanzu kana so ka samu, bi malami da abin da ya ce. Wannan dai shine a yayin da ya zo a ta'alimu cewa ilimi ga matasa. Amma fa yayin da muka sani cewa fiyayyen abin da matashi zai bi ya sami ilimi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine magana da zamu a taƙaice akan falala haka ko na ilimi ga samari da kuma abin da ya kamata su aikata. Kuma dama tun da yau maulidi ne, wannan maulidi za a yi, ya kamata mu zo da wasu maganganu akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci. To ina nuna albishiri ga haɗuwar mu a wannan guri mai albarka da wannan zawiya, kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mu ne a cikin mutane masu arziki. Domin kowa a nan ya sani cewa ya zo wannan guri ne ba da iyawan iyayen shi ba, kuma ya zo wannan guri ne ba da iyawan kanshi ba, kuma ya zo wannan guri ne ba da iyawanmu ba, ya zo wannan guri ne da iyawan Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi daga cikin mutane masu arziki. Saboda haka duk wanda ya same shi a wannan wuri ya gode ma Allah, Allah ya rubuta shi daga cikin mutane masu arziki. Saboda haka mu gode ma Allah, mu ce alhamdulillah. Ƙara ma Allah godiya, alhamdulillah. Ƙara ma Allah godiya, alhamdulillah. Saboda wannan ni'ima da Allah ya mana. Duk wanda ya same shi a nan, to Allah ya rubuta shi mutum ne mai arziki. Kuma Allah zai saka mu duk wanda ya zo nan guri da niyya kyakkyawa da fiye da abin da ya kasance yake aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Cewa duk wanda suke aikata aiki na gari, namiji ne ko na mace, wanda ya kasance na mumini, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za mu raya shi ya rayuwa tsaftatacciya, tsarkakakkiya, wala nujziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kuma za mu saka musu da lada fiye da abin da suke aikatawa. Saboda haka mu ɗin nan abin da muke kasancewa, mu wannan mu da muke maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne daga aiki na kirki ko abu ne masu kyau. Kuma Allah ce min zakarin usa wa mu'minin, aiki mai kyau ka aikata, to Allah zai saka maka da fiye da abin da kake yi, kuma ya mai da rayuwanka rayuwa mai tsarki. To mu da muke maulidi, tunda mun san abu ne mai kyau, Allah subhanahu wataala zai mai da rayuwarmu da kuma rayuwa tsarkakakkiya ba tare da aibi ba. Saboda wannan maulidi da muke yi a kasancewar shi abu ne na mutanen kirki, kuma Allah subhanahu wataala zai saka mana da fiye da abin da muka kasance muke aikata. Saboda haka mu riƙa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai rayuwar ku kuma tsarkakakkiya. Domin duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke jin su lokacin su amintaccen lokaci kaza kaza, duk abin da ya ja haka shine riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi, da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya sa musu cewa rayuwarsu tsabtatacciyar rayuwa ba tare da wani aibi ba, saboda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda muna jin Sayyidina Abubakar, mun ana jin shi ana Sayyidina Abubakar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kusa, shi ma abin da ya sa ya kai wannan matsayi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Sayyidina Abubakar ya fi mu nan a nan dukan da me ya fi mu? San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Sayyidina Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan shi cewa ya fi sahabbai ba wai dan ibadar shi ba ne, ba wai dan zakkai shi yayi yawa ba ne, ko kiyamun laili ba. Abin da ya sa haka shine san wani abu ne a zuciyar shi da yake ɓoye. To wannan abin da ke zuciyar Sayyidina Abubakar da yake ɓoye shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman dan Allah da ke zuciyar Sayyidina Abubakar shi yasa a cikin sahabbai Sayyidina Abubakar ya fifita. A musulunci an ce Sayyidina Abubakar ana jin shi Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wannan matsayi. Kuma sai mu dage da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan makasance muke dan kokartawa haka. To ga tambaya jama'a, ku amsa tsakani da Allah ba tare da yi kunya ba, ku na tsakaninku da Allah. Yanzu yadda muka ce Sayyidina Abubakar imanin shi da soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har manzon Allah ya faɗa a kan shi cewa da za a ɗauka imanin shi a sa a faifai a sami imanin mutanen duniya gaba ɗaya, nashi sai ya rinjaye nasu, saboda mai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da shi. To yanzu a ce Sayyidina Abubakar zai wuce nan gurin, a ce mishi ai wa'annan mutanen sun taru ne a nan suna farin cikin haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin zai tsaya ya ci saurari wannan majalisi ko zai yi ƙoƙarin ya hana a yi ne? Zai tsaya a yi, saboda so da yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar shi. Yanzu kuma ga wata tambaya. Yanzu Abu Jahal mun san wai kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abu Jahal yayi Wanda su ma kafirai suna ji da shi wai saboda yana kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billah. Yanzu a ce ya zo nan guri zai wuce, a ce wa'annan suna farin cikin haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai tsaya ne ko zai ƙoƙarin yaƙa can wa'anda suke wannan farin cikin zuwa manzo Allah ne? Fatattaka ne, abin da ba fatattaka zai, saboda yana kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar shi. To kuma shin mun san cewa Sayyidina Abubakar yana da 'ya'ya? Yana da shi. Shin mun yadda cewa Abu Jahal yana da 'ya'ya? Kuma mun yadda cewa dai Sayyidina Abubakar yana da 'ya'ya, Umar yana da 'ya'ya, Usman yana da 'ya'ya, Aliyu yana da 'ya'ya, da duk sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu suna da zuriyoyinsu, su Abu Jahal da irin su makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fugai, su ma duk suna da zuriya. Yanzu a ce zuriyar Sayyidina, in za ku yarda a ce zuriyar Sayyidina Abubakar suna nan gurin ko ba sa nan? Kuma su mu ne nan a nan gurin, mu ne zuriyar Sayyidina Abubakar a nan gurin. Su kuma zuriyar su Abu Jahal masu kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suwa? Su ne suwa a yanzu wanda suke yakatun mu akan maulidi da muke yi a bakin kuwa? To saboda haka su wayancan sun gado ne daga iyayensu da kakanninsu su Abu Jahal, tunda sun taso musu akan haka, sai su ma sun kasance suna yaƙin maulidin manzon Allah. Mu kuma su jikoki na su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar da suka taso mana akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farin ciki da watan da ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, ya sa mu ma muke farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk inda muka ga maulidi mu dinga shauƙin zuwa, saboda iyayenmu sun taso mana akan haka. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addibu auladakum ala salasi salam, hubbu nabiyyukum wa hubbu ahli baitihi wa qira'ati al-Qur'an. Ku ladabtar da 'ya'yanku akan ɗabi'o'i uku: san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin kakannin mu, iyayen sun taso mana akan haka, kuma an samu abin da ake buƙata, gashi nan mun zo muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma san iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma a tare da yara akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su taso da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da qira'atul Qur'an, da qira'atul Qur'ani mai girma, yara su taso za su iya karanta Qur'ani mai girma lafiya lau. To saboda haka mu iyayenmu da kakanninmu suka cewa hanyar da ta fi dacewa da musu mana na mu samu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine su bi mana ta hanyar maulidi. To in dai karatun Alƙur'ani mai girma ana son a samu ga yaro, iyaye su ga cewa in za ka fita hanyar musabaka zai samu a yi ba abin hana ba ne. Daga hadisin manzon Allah ya ce a koyar da yara su taso fahimtar irin wa'annan. To saboda haka mun dai fahimci cewa da jikokin mu ne jikokin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su iya tsayawa su maulidi. Su kuma yan can su ne jikokin makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda 'ya'yansu suka taso musu a wancan, iyayensu suka taso musu a cikin halaye munana, kuma suka taso a cikin waɗannan halaye. To saboda haka bayan haka kuma kamar yadda muka faɗa cewa su wa'ancan wa'anda suke haushi da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asalin iyayensu da kakanninsu sun shiga cikin musulunci, sun rasa yadda za su, sai suka cewa ai su musulmai ne, ba yadda za su yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka fito Makka, duk abin da suke takama da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kakkarya. Suna takama da Lata da Uzza ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karya su. In mutum yana ɗan takama da wani ubangiji da yake da shi ne ko ne mai, an rusa su da aka je fito Makka. To me za su iya? An gama musu komai, ba abin da za su yi. Suka ce su musulunta, bayan da za su yi, suka ce sun musulunta, amma su a zuciyarsu akwai kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma a baki su musulmai ne. Sai kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke zuciyarsu ya sa 'ya'yansu su ma suka taso akan haka. Wannan ne kakan mu Sheikh Aliyu na yake cewa ka karye Lata da Uzza har da Manata, sai na ga kafurai suna ta fusata, har na ga kafurai suna ta fusata, fuskar su ta yi baki, ido ga fata. Mu ko sannan mun ka samu fusata a wajen ka mai baiwa Rasulullah. Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kakkarya Lata da Uzza.